باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ci gaba da karatun littafin Hilyatu Talibul Ilm na Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin wannan daura na addauratul ilmiya al-mukathafa. Wa yahtikuna astar al-adab, kuma suna keta alfarman laduba, babu ladabi a gurin, kar a ganka a gurin kai ɗalibin ilimi. Mutaghabiyan an zalik, ka kawar da kanka ga barin wa'annan abubuwan. Fa in fa'alta zalika, idan ko ka aikata hakan, ka je kana zama da su ana tattauna abubuwan da ba su da amfani da kai, fa inna jinayataka, lallai saɓon alal ilmi, akan ilimi, wa ahlihi, da ma'abuta ilimi, azima, wallahi mai girma ne. Saboda za a ce ga alarammomi ma su ma sun san ƙwallo, ga alaramma wani ma yana Chelsea ne, ga alar, to za a mutunta masu ilimi? Duk wanda ya zo yana faɗin hukuncin ƙwallo ko wani abin nan, za a saurare shi? Ce kai da Allah ga alarammomi can. Ko kuma a samu mace ko mazajen ma a tarar da su suna kallon fima-fiman banza, wai ai ana hutu ne. Eh, a yi ta maganan, ai inda ake maganan ɗan Ibro ne ko? Da wane ne? Alilu, ai ya mutu, ai bai mutu ba, Alilu ya yi wani wasa mai daɗi, wai sai shi ma ya ce ai na taɓa kallo, ɗalibin ilimi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗalibar ilimi? Ko a zo gidan ɗalibin ilimi ko ɗalibar ilimi, duk sabobin fima-fimai a nan za a tarar da shi. Duka wannan lahu ne fa, balma yana iya kaiwa ga haramun. Wallahi in dai ɗalibin ilimi ne na ƙwarai, ba shi da lokacin kalle-kalle. In dai ba abin da zai ƙare shi zai kalla ba, to wannan abin ya je zauna. Da haka kiyaye. Balle kuma a zo inda ake hayaniya a ga ɗalibin ilimi a gurin wanda ba zai iya cewa komai ba. Kuma wai akwai wani abin da ake cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'a minkum munkaran fa illam, to can fa illam yastati fa bi qalbihi. Shi sai ya zauna da yan ƙwallo, amma sai ce ai shi ya ƙi abin da zuciyansa. Tare kuke. Ka tashi. Malamai, ƙwallo ba wai mun ce haramun ba ne idan an yi amfani da dawabitu shar'iyya ciki. Amma ƙwallo irin na zamanin nan da ake kashe-kashe, ake tada jijiyan wuya, ake tsine wa juna, ake zage-zage. Yanzu ana ƙwallo fa, idan ana kallo a nan ƙwallo fa, ce ɗan iska shege saka. To ba za a ba mutum laifi zagi ba? Wallahi sai an rubuta ma laifin zagi. Ba kyau. Ko kuma ka gana kallo kawai sai ya fama ɗan uwan shi ya manta, ko gurin dai yana ɗaɗɗauke kafan shi haka sai shuri wani. Ba kyau, wallahi ba kyau. Ɗalibin ilimi kwata-kwata. Alaikum salam. Eh mana, wai kallon mata da aka ce ba kyau ta TV ma? Ai shine babban. Kaji wata ta ce a saboda hukuncin ɗaya ne. Balma na TV ma ba sai fi na zahiri ba, saboda TV yana ƙara ƙawata mutane, ya ƙara gyara adonsu, ya gyara menene. Mace sai ka ga ba ta da kyau kwata-kwata, ko namiji ba shi da kyau, in ka gan shi ma ba za ka siye shi sisin kobo ba, inda za ka gan shi physical haka a zahiri, amma da ya shiga cikin kwalba ya kake gani? Allah kiyaye.
Na aka kiyaye. Ga Sunna TV, ga Africa TV 4, ga Africa 3, Africa 3, ga Ikra ko ga Almajid, ga Huda, ga suna da yawa. Kai ta kallo, a sa ɗan dish ɗin na kana ɗan kallo abinka ya isa. Ko kuma a samu ɗalibin ilimi shi intanet kullum Facebook, duka minal lahu ai wannan Facebook ka ji wayan shi yana ta cici cici cici, yana ta shigo masa kullum. Ko yana cikin ajin karatun Qur'ani kana jin cici, irin dai abubuwa suna ta shigowa, sai ya kalla shi ma ya cilla. An wuce Facebook yanzu sai aka dawo mene? WhatsApp, iri-iri WhatsApp. Wallahi tallahi wayan abubuwan suna ɗauke hankalin ɗalibi daga ilimi. Ku saurara. Kuma abun ba maza ba ne fa kaɗai ba, har mata. Yanzu nan mutum zai sai waya sai riƙa neman waya irin na ɗin nan, saboda yana ɗaukan WhatsApp, yana ɗaukan WhatsApp, yana ɗaukan Facebook, Google, Togo, YouTube. Ɗalibin ilimi wallahi tallahi abin da yake gaban shi, za ku ji abin da yake gaban ku fa gaba fa. Kafin mu dawo daura na gaba, to kada dai ce dole, amma shi biyun dole sai an yi su, don dauran shi ma kawai za mu yi. Allah ya kai mu, mun kusa, shi yasa nake sauri dan ba ku aikin. Al'iradu anil haishat, wannan na 12 ko? Al'iradu anil haishat, at-tasawwunu min al-laghti, min al-laghati wal haishat, fa inna al-ghalatu tahta al-laghat, wa hadha yunafi adab at-talab. Mala ya ce al-iradu anil haishat, ɗalibin ilimi ya kawar da kansa, ɗaliba ta kawar da kanta daga duk wani tattaunawa da ya zama na husuma, shine haishat, ko kuma jama'a masu tattaunawa akan husuma, to ɗalibin ilimi ya cire bakinsa. Ka gana maganan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ko? Ƙungiyawa kaza ya yi kaza, ai ma wani ya ce kaza, to ɗalibin ilimi ba a buƙatan shi a cikin wannan tattaunawa. Zai baka mamaki ka ga ɗaliban ilimi a Facebook wannan harkan ce suka shiga ciki, har ma ka samu wani ya ce shi yana so ya daidaita tsakanin shi'a da sunna, shi tsaka-tsaki yake. Haishat kenan. Ƙyali kowa, ka je ka kama iliminka, ki ƙyale kowa. Ana rigima, ka san ba za ka iya kai ƙarshen rigiman nan ba, ba a son ka sa baki, ba a son ki sa baki. Ana faɗa a gidanku, kila kuna gidan haya ne, ko ka yi magana ba za a saurare ka ba, ka yi shiru, ka kulle ɗakinka, ka yi ta nazarinka. Mun gane ko? Haishat matsala ne, husuma matsala ne. Shi yasa shiga kasuwa ma ba a son ɗalibin ilimi ya yawaita shiga kasuwa. A talim muta'allim ai ya kawo cewa yawan cin abincin kasuwa yana ɗauke albarkan ilimi. Haka ne ko? Eh. Wai eh. Ta a kiyaye. At-tasawwunu min al-laghati wal haishat, ya ce ka kiyaye maganganu na zagi, wal haishat da husuma, ka kiyaye kanka. Fa innal ghalat, kurakurai, tahta al-laghat, yana cikin maganganu ne na zagi. Kun gane ko? Yanzu da an zo ana zage-zage ba za a yi kurakurai a ciki ba? Sai ni ka ce ma kaza, sai ce ban san lokacin da na faɗa ba. To ai ma kada ka ma ka shiga ciki. Wa hadha yunafi adab at-talib, ya ce wannan yana kore ladabin ɗalibta, ka shiga cikin husuma, wai kai ne ai daidaita tsakanin jama'a, ba kai nan ba. Wa min latifi ma yastahdiru huna أو يستحضر هنا ما ذكره صاحب وسيط أدباء شنقيط عنه في معجم المعاجم أنه وقع نزاع بين قبيلتين، فسعت بينهما قبيلة أخرى في الصلح فتراضوا بحكم الشرع وحكموا عالما، فاستظهر قتل أربعة من قبيلة بأربعة قتلوا من القبيلة الأخرى، قتلوا من القبيلة الأخرى. وقال الشيخ بابا بن أحمد: مثل هذا لا قصاص فيه. وقال القاضي: إن هذا لا يوجد في كتاب. وقال: بل يخلو منه كتاب. وقال القاضي: هذا القاموس يعني أنه يدخل في عموم كتاب. فتناول صاحب الترجمة القاموس، وأول ما وقع نظره عليه: والهيشة الفتنة وأم حبين، وليس في الهيشات قود، أي في القتيل في الفتنة لا يدري قتله، فعجب الناس من مثل هذا الاستحضار في ذلك الموقف، الموقف الحرج. انتهى ملخصا. Wannan dunkule zan baku, gane ko? Ya kawo ɗan tarihi ne akan haishat. Ce mutane ƙabilu biyu suka yi rikici da juna. Sai aka zo wata ƙabila ta shiga ta yi sulhu a tsakaninsu. Kaga husuma ake yi ai. Sai suka yadda a yi hukunci a tsakaninsu. Suka yadda a yi hukunci, sai a garin hukuncin nan sai aka yi hukunci cewa tun da lokacin da ake husuma ɗin nan an kashe mutane huɗu a wannan ƙabilan, to sai an kashe huɗu a wancan ƙabilan su ma. An taɓa yaƙi a ce an kashe mana kaza, mu ma sai mun kashe kaza? To wannan shine hukuncin da aka yi. Sai suka dace malam ya zo Baba Ahmad sai ce a'a, ba za a kashe kowa ba. To alƙalin da yake gurin da yake ya shiga ilimin ba cancan ba ne, shi sai yi mamakin ya za a ce ba za a kashe ba. Annafsa bin nafsi mana. To a ƙarshe dai sai shi Ahmad Baba ya ce ai akwai shi a littafai, shi kuma babu shi a littafi. To da aka zo ana buɗe littafi sai aka ga cewa wal haishatu, ai husuma, fitina, husuma da ya jawo fitina, Ummu Habin, wal shati qawad, ya ce babu qawad, babu kisasi a husuma. In aka yi husuma har aka kashe juna, babu me? Babu kisasi a ciki. Wannan shi ne abin da malam ya kawo mana cikin ɗan takaitaccen labarin nan. Na 13, at-tahalli bir rifq. At-tahalli bir rifq. Iltazimu ar-rifqa fil qawl mujtaniban al-kalimata al-jafiya, fa inna al-khitab al-layyin yata'allafu nufus an-nashiza, wa adillatu al-kitabi was sunnati fi hadha mutakathira. Malam ya tahalli bir rifq, ɗalibin ilimi ya ladabtu, ya yi ado da ladabi na tausayi, ko kuma za mu ce sauƙi, sassauci. Ɗalibin ilimi ya ladabtu da tausayi, sassauci. Mujtaniban al-kalimata al-jafiya, ya zama mai nisantan kalmomi masu kaushi. Fa innal khitaba al-layyin, malam ya ce magana mai sauƙi, mai taushi, ya ta'allaf nufus, yana haɗa zuciya. Annashi, wanda yake ƙin ji. Mun gane ko? Zuciya yake ƙasashe ne, mai kaushi ne, idan aka yi masa magana mai sauƙi, mai sanyi, yakan tausasa wannan zuciya. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu, to, haka ake so. Wa adillatu kitabi wa sunna bi hadha mutakathira. Dalilai na Qur'ani da hadisi sun tabbata haka cewa kalamai masu sauƙi suna gyara zukata. Don haka ana ga ɗalibin ilimi ko ɗalibar ilimi suna tattaunawa da juna, ana jin muryanta a waje ko ana jin muryanka a waje, kamar ana faɗa. Ba kyau, a sassauta ma juna. Ko da haka Allah ya halicce ka, kana da daman ka gyara, ko ba haka ba? Na 14, at-ta'ammulu, at-ta'ammulu, at-tahalli bi ta'ammul, fa inna man ta'ammala adraka, wa qila ta'ammal tudrik, wa alayhi fata'ammalu, fata'ammal inda at-takallumi bimadha tatakallam wa ma hiya a'idatuhu, wa taharraz al-ibarati wal ada'i duna ta'annutin aw tahadhlukin, wa ta'ammal inda al-mudhakarati kayfa takhtar al-qalib Al-munasibi lil ma'na murad. Wa ta'ammal inda su'ali sa'i kaifa tatafahhamu as-su'al ala wajhihi hatta la yahtamil wajhayn wa hakadha. Allahu akbar. Ta'ammul, malam ya ce na 14 shi tunani, natsuwa, ka kwantar da hankali, ka yi tunani, kada ka yi gaggawa. Malam ya ce a tahalli bi ta'ammul, ka yi ladabi da ladabi irin na tunani. Fa inna man ta'ammala, lallai duk wanda ya tsaya ya yi tunani, adrak, zai samu ilimi, zai gane. Wakila an ce ta'ammal, ka yi tunani, tudrik, za ka yi ilimi. Wa alai, mana ya ce akan haka, fa ta'ammal, ka yi tunani inda takallumi, yayin da za ka yi magana, kafin ka yi magana ka yi tunani, bima za ta takallam, da waɗanne irin lafuza za ka yi magana da shi, wa ma hiya ayatuhu, mecece makomar maganan da za ka yi. Ɗalibi ko ɗaliba ya kamata su ladabtu da irin wannan ladabi. Su da dama ba mu cika tunanin makomar maganar da za mu yi ba. Mukan ɗan yi magana ne kawai a kan wato ina tsoron wani ne, ana tsoron kowa, sai mutum ya saki abin, sai kuma zanto sakamakon abin zai dawo kan mutum. Don haka mutum ya yi tunani da waɗanne kalmomi ne zai yi magana da su, sa'an nan kuma in ya saki maganar mecece makomar. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Wata harras fil ibarati, malam ya ce ka kiyayi, ka zaɓi ibarori, lafuza da ka yi amfani da su, wal ada, da kuma da aka ajiye magana, duk ta'annut, ba tare da ka matsa wa kanka ba, wa tahaduk, ko kuma kakale, kada ka sa kakale cikin maganan da za ka yi. Wa ta'ammal, kuma ka yi tunani inda al-muzakara, a yayin da za a yi muzakara, za a yi group discussion ko za ka yi karatu a littafi, kaifa takhtar al-qalib al-munasib, yaya za ka ɗauki magana wanda ta dace a lokacin da za ka yi magana ɗin nan, lil ma'ana al-murad, ga magana ko kuma ga ma'anan da kake son ka aji. Wa zai misali, magana ɗaya ce amma za ta iya juyawa akan mutum. Ci abinci, ci abinci mana, duka ba dai a ci abincin ba ne? Amma wanda ka ce ci abinci da wanda ka zo ka ce ci abinci mana, yaya? Ɗayan da nake buƙata bai ci abinci ba, amma na kyauta a ɗayan ba kyautawa a ciki. Musamman wannan ɓangaren mata kuna da buƙatan ku gyara, ku yi haƙuri. Eh, saboda mace za ta iya magana yanzu ta ce to, ai ba abin da nike nufi kenan ba. To ki zaɓi abin da kike nufi kafin ki faɗa. Shine bayanin da malam ke cewa. Kun gane kuwa? Saboda me? Makomar magana in ta juyo sai mutum ya yi nadama. Ba wai kawai dai mutum ya saki baki ba fa. Sakin baki abu mai sauƙi, kowa zai iya magana. Amma ba kowa zai iya jure ma sakamakon maganan da yi ba. Don haka akwai magana mai taushi, akwai magana mai kaushi, kuma duk iri ɗaya ne. Wane zo mu je. To, ba za ka je ba ne? Duk ɗaya da duk dai ana son a je ɗin ne. Amma yadda aka yi amfani da kalma ɗin ba daɗi. Wane kawo kuɗin kaza. To, ba za ka bayar da kuɗin ba? Akwai bambanci. Kuma mutum ya dawo ya ce wai ai ba abin da ba faɗa ba nike nufi ba, ba faɗa nike ba, a'a faɗa ne. Saboda ka riga ka faɗa, kin saki bakin kin faɗa. Na haka kiyaye. Malam ya ce wa ta'ammal, kuma ka yi tunani inda su'ali sa'il, a yayin tambayan mai tambaya. Mai tambaya yana tambayan ka, to ka yi tunani fa. Kada ka yi gaggawa ba da amsa, ka kwana a ciki. Kaifa tatafahamu su'al, ka yi tunani ya za ka yi ka fahimci tambayan da yake maka. Ala wajhin, a ta fuskar da yake la yahtamil wajhain, ba zai ɗauki fassara biyu ba.
Ka tsaya ka yi tunani. So da dama za a zo a tambayi mutum cewa me hukuncin kaza, saboda rashin tunani da natsuwa sai ba da hukunci. Sai an je an yi abin, ya ga matsalan da ya faru, sai zai ce, a ba ni fa na ba su wannan jawabin ba fa. A'a, ai da ka saki ansa ɗin, ansan yana ɗaukan ma'ana biyu ne, kai kuma baka san me suke nufi a zuciyarsu ba, la'alla barna suke nufi, sai su je su yi amfani da na barna ɗin. Waye tura su? Kai. Na haka da mutum ya zo ya yi tambaya, eh malam, ni ne babana baya so in tsaya in gaida shi in yi sallama, ya fi son in yi mai durƙuso. To ka yi tunani. In ka ce ai durkuso shirka ne, kaza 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 kaza, ya saba ma sunnar manzo Allah, ci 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 ci, kai bala'inka. To kaga shi yana komawa gida, ka ƙara mai allura ne fa na ya ci ma mahaifinsa mutunci. Ka kyauta? A'a, sai ka ji nashi. Yaya kake da mahaifinka? Kana masa ladabi? Ko dai gaisuwan ne kadai ladabin a gurin ka? Kai dai ka zo gaya ka da buƙatar ka shi ne baba assalamu alaikum. Kaga duk yaron da zai zo ya ce assalamu, ya ma saba ma ka'idan addini. A addini ba yadda ƙarami ya fara mika hannu ga babba ba, abadan. Da haka dole sai an kiyaye. Karatu yana nan, amma in ba yi shi ba, ba za a gane ba. Ko kuma wata ta zo ta ce, ni ne malam, tambaya nike da shi, mijina ne sai ya ce tafi gidanku ba na son ki kuma. Malam, saki ne ko ba saki ba ne? Sai ka ce saki ne mana, tunda ya ce ki tafi gidanku ba na son ki kuma. Sai ta koma gida ta kwashi kaya, ta ce a kira mai mota. Wa ya jawo bala'i? Kai ne ba ka yi ratsu ba. Allah kiyaye. A wa haka da bala ya ce haka da ma sauran. Na 15 na ƙarshe a wannan babin, athabatu wattathabbuti. Athabatu wattathabbut, tahalla bithabati wattathabbut, la siyama fil mulimmati wal muhimmat, wa minhu as-sabru wathabat fi talaqi wa tayi sa'ati fi talabi ala al-ashyakh, fa inna man thabata nabat. Mala ya ce athabat. Me thabat? Tabbatuwa. Watathabbut shi kuma fa? Eh? Tabbatarwa. Eh? Gogewa. Dogewa. Shek fa? Jajircewa. Na'am. Ka tabbata akan tafarkin da kake na neman ilimi. Ana cewa no shaking ko? Yawa, ka tabbata kenan, no shaking. Wata thabbut, jajircewa, gogewa, kai ka kawo duka abin da zaka sa. Shi dai yana sama da sabatin. Shi kenan ko? Tahalla bi thabat, ya ce ka yi ado, ka yi ladabi da tabbatuwa, wa tathabbut da kuma jajircewa. La siyama fil mulimmat, babu ma misali kamar a ce lokacin bala'i, lokacin rashi, lokacin fitina, to ana buƙatan at-tathabbut, ana buƙatan istiqama, no shaking. Ha? Wal muhimmat, da kuma abubuwa manya wanda za su bijiro. Kasan abin irin abubuwa haka sukan tafiyar da mutane da yawa. Ko? Yanzu kila lokacin kwanakin baya da ake ta tattaunawa akan zaɓe, misali nike bayarwa, za a zaɓi kafiri ko ba za a zaɓi kafiri ba. Kaga da dama an kuskure, wasu sun kauce har sun zo gidan rediyo suna ta surutu. Yanzu abin ya zama masu me? Nadama, ya zama da na sani. To irin manyan abubuwa haka in suka zo, to ka samu tathabbuti, kai ka riƙe addininka kawai. Menene Ƙur'ani ya ce?
Menene hadisi ya ce? Kai nan fa kake a kaɗa a raya kana nan. To wallahi in an je an dawo za a same ka. Wa minhu, daga ciki as-sabr, shine mutum ya yi haƙuri, wa thabat, ya tabbata, fi talaqqi, a harkar neman ilimi. Akwai matsalolin ilimi, matsaloli za ka ga yau kana da kuɗin mota, gobe ba ka da shi, kuma kana son ka je, sa kafanka ka taka, zai zama labari. Shine athabat ɗin. Mun gane ko? Ka ci abinci, baka ci abinci ba, kamun hanya ka wuce, Allah zai sauƙaƙe maka shi. Shine athabat. Amma da ka ɗan ga wani ɗan abu haka nan, ka ce kai malam yunwa, ai abinci muke nema, bari sai an ƙoshi tukunna, za a ƙoshin kuma ba za a yi karatu ba. Wa sa'ati fi talabi ala al-ashyakh, ce kuma mutum ya haɗa lokacinsa gurin neman ilimi a gaban malamai. Fa inna man thabata nabat, ya ce duk wanda ya tabbata ya jajirce akan abu, to za ka ga shine kuma ya samu ɗaukaka. Da fatan Allah ya sanya mana albarka abin da muka karanta, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
All across ocean and land.